Wanda ya ce, malam, tambaya ta ita ce, ni ɗalibi ne da nake zaune a ƙauye, har ma ina koyarwa a masallacin unguwarmu. To ina bin limamin sallah, amma fa limamin yana rataye laya da guru da kambu. Me hukuncin sallah a bayansa? Me hukuncin ka je kai masa nasiha? In aka ce ba za a sallah a bayan kowa ba, ai ba wanda za a yi sallah a bayansa a duniyan nan. Yawa zuwa za ka kai man nasiha, a karama kalla, wannan da aka ɗaura me a ciki? To dama an yi bayani, za mu zo kan magana akan laya da kashe-kashenta, da wacce aka yi ittifaki shirka ce, da wacce aka yi ittifaki haramun ce, da kuma wacce aka yi saɓani akan halaccinta ko haramcinta. To amma abin da ya sa malamai suke cewa a ban laya duka, saboda in ka ganta ba za ka san me ɗin ba cikin wannan kashi ukun, ta shirka ce ko ta haramun ce ko wacce aka yi saɓani akan halaccinta ce. Ma'ana Ƙur'ani zalla, mutum kawai rubuta ayatul kursiyu ita kaɗai, ayatul kursiyu yadda take, ya makala a wuyansa, ya yi shirka? To ai ba zai rataye Ƙur'ani ya shirka ba. Ta ma wace a rataya? To ka gani? Amma idan mutum kuma aka rubuta Ƙur'anin kai ƙasa, aka faro ta baya, aka dinga aya mai ribas, kaga wannan ai wasa da Ƙur'ani ne. Ko kuma aka ce masa a rubuta Ƙur'ani da jinin al'ada ko da wani abu mai najasa, da shi aka rubuta ayar, to kaga wannan ai ya zama shirka da wulaƙanta Ƙur'ani, wanda kuma babban laifi ne na fita musulunci. To kaga saboda haka, to malamai suka ce yanzu kaga kawai mutum da laya, wace ce? Tunda an ɗinke ta, an sa ta a takarda, an ninke takarda, an sa zare an naye, an sa fata an ɗinke, to ya za ka yi ka gane wacce ce? To kaga, to shi yasa suka ce kawai a batta gaba. Sannan za a shiga ban ɗaki, in ta Ƙur'ani ce, in za a shiga ban ɗaki da ita ake shiga. In ta tsinke ta faɗi ma taka taki. Wani ma tana rataye a jikinsa haka zai je kwanta da matarsa. Wani ma kuma ma mai bin karuwai ne, haka zai je layan na jikinsa kuma ayar Qur'ani ce, haka zai je kuma wajen karuwai. To kaga ƙarshe me za a faru? Kaga ana ta wulaƙanta Qur'ani. To wannan shine abin da yasa malamai suka ce kawai a fita harkar laya. Abin da za kawai a dinga tofi a ruwa ana sha, ana shafa a jiki, tunda shi ya zo a hadisi ingantacce, Annabi sallallahu alaihi wasallama yana tofa ayoyi a hannunsa ya shafe jikinsa. Kuma ka dinga azkar, musamman azkar ɗin da na gaya muku kala shida, mutum ya riƙe su: zikirin shiga gida da fita, zikirin kwanciya da tashi, zikirin shiga ban ɗaki da fita, zikirin safe da yamma, zikirin shiga masallaci da fitowa, zikirin cin abinci da kuma bayan an gama cin abinci. Mutum ya riƙe waɗannan azkar ɗin zai ga abu mamaki. Wannan ya ce mace ce mijinta ya sake ta, sannan bata riga ta kammala idda ba sai ya rasu. Shin za ta mishi takaba saki na nawa? Idan saki na ɗaya ne, sai ta juye daga idda ta koma takaba kuma a bata gado. In saki na biyu ne ma, sai ta juye daga takaba ta koma, daga idda kai ta koma takaba kuma a bata gado. Amma in saki na uku ne, to ba za ta koma takaba ba kuma ba za ta karɓi gado ba, saboda dama auren ya riga ya ƙare. Allah, wannan ya ce, malam, ka faɗi wata magana, ka ce duk mutumin da ba shi da aure duk wata 3 ya dinga ziyartar likita ana duba ƙwaƙwalwarsa, saboda a kowane lokaci zai iya yin duka. To malam, wai da gaske ne ko dai da wasa? A baka je wani babban malami a harami ba ya sake maimaita abin da na faɗa? Ko kuma kafin ma ni ban ma sai ya faɗa ba, amma ran ina duba YouTube sai na ga Sheikh Suleiman Ruhaili, shi ma masa tambaya da ya je ƙasar Indonesia akwai wanda musu aure ba, yake cewa yan bagi an ya zura ɗabiban, shi ma sai da ya tutsire da dariya, ya ce wanda baya aure ya kamata ya dinga duba likita. Ko ba na faɗi wannan magana da aka sa a rediyo, ai wani profesa ya fito Jami'ar Bayero, Profesa Sani Malumfashi, ya ce abinda malam ya faɗa, mu ma likito, mu ma masana halayyar ɗan adam, psychologist, mu ma haka muka ce ka dinga zuwa ana duba lafiyar ka in baka yi aure ba. Saboda haka kuma ni ma karantowa ne daga wata mujalla da ake fitarwa ta wata ƙasa cikin ƙasashen Laraba nan, shi ne suka ce an gudanar da bincike akan mutane kusan 10,000 waɗanda suka daɗe ba su yi aure ba.
Aka gudanar da bincike akan mutum 10,000. To shine aka gano cewa duk waɗannan suna da ɗan yar matsala. Saboda zama mutum ɗaya shi kaɗan nan, ba ka da abokin faɗa, ba ka da abokin farin ciki, ba ka da abokin dariya, ba ka da abokin magana, ba mai tashinka, ba mai, to shi kansa yana sababa mutum wani yanayi. Abokin faɗa ma yakan sa ka huce, tunda shi ma faɗan wata rayuwa ce. A yi dariya, a shirya, a tattauna, a yi hira, a yi magana, ka shiga ka fito, kuma kana jin motsi kusa da kai. Shi ma duk wani alama ce ta cikar hankali. Ma ka ƙi yin aure ka ce wata malamai, hukuncin wanda ya yi wa Allah alkawari kuma bai cika ba. Misali, mutumin da yake shan taba sai alkawari ba zai sake ba, kuma daga baya sake. To ai shedan ne ya ja ka. Dama can kana musulmi ai kai alkawari, sai ka sake tuba, ka sake istighfari, ka sake alkawarin ba za ka sake ba. Duk sanda shedan ya ja ka din, ka sake jawo shi kai ma. Haka za a ta yi. Na ji wani mawaƙi yana jingina kumfa ya kun ga wani ɗan siyasa. Haka suke. Shin hakan ya dace? Ina fa ya dace? Ai kun fa yakun Allah ne. Inna ma'amruhu idza arada shay'an yaqul lahu kun fayakun. Inna masala Isa inda la ka masali Adam, khalaqahu min turabin thumma qala lahu kun fayakun. Allah shi kadai ne mai kun fayakun. Amma daɗin waƙa shi yasa na ba da shawarwari da ba ɗauka ba, shine da ake ta samu wannan matsalar. Na ba da shawara guda uku. Ba ta da daɗin shawara, amma dan a kau da matsaloli ne. Zama na shekara 8 a Hizba da matsalolin da na gani, na yi bill guda uku, wasu malamai suka ƙi yadda. To rashin yadda da bill ɗin nan guda uku yana ci abin da ya jefa mu cikin matsaloli. Bill na farko shine ka a dinga aurar da mutane sai ana binciken lafiyarsu, kuma sai ana sa su a makaranta su koyi ilimin auren. Ya zama duk wanda ya zo neman aurenka, wajen neman auren yakka, ka ce tafi cibiyar Hizba, ko ka tafi Usman bin Affan, ko Santa Imamul Bukhari, ko masallacin Alfurkan, ko Darus Sunna. Ya zama a kowace cibiya akwai makaranta da in mutum zai aure sai ya zo ya yi aƙalla wata 1 zuwa wata 2 an masa bayanin mahuwan nikahu, kam yanqasimun nikah, mal fa'ida, kaga me dalak, me raja'a, me idda, me ila'i, me zihari. A karantar da shi aure, a yi masa tambayoyi, ya ci tambayar, a bashi certificate ya kawo maka kafin ka bashi yarka. Na ce rashin bincike shi yasa ake yin kitso da kwarkwata. Sai an yi aure a gano matsaloli tili, a yi saki, a ce ba a kyauta ba, a ci gaba da zama, kuma ana ciki ana gasa maka aya a hannu, ko ana gasa wa yarka aya a hannu. So da ka sanin asalin mutum da addininsa da halayensa da tarbiyyarsa, ya je asibiti. Ko satin nan na yi kes na wani da ya ɓoye wa matar da zai aura wani ciwo. Da aka tashi ya san yana da ciwon, sai ya tura abokinsa asibitin, aka wa abokin test, amma sai aka cike kuma da sunansa akan takardar. Sai aka kawo takardar, wanda kuma babanta ya karɓi wannan takarda a matsayin an yi masa test. Sai daga baya kuma aka ga wannan ciwon ya alamominsa sun bayyana. Aka je asibiti suka ce yana da ciwo kaza. Shi kuma uban ya zo ya ce lalle an masa zamba, da aka sai an raba auren. To kun ga wannan shine bill na farko, ma'ana ilmantar da ma'aurata da bincike kafin aure. Na biyu, na wa'azi. To ko da ba a yi lasisin wa'azi ba, to zama kowace ƙungiya an ba ta sharaɗin da kafin wani ya yi wa'azi da sunan wannan ƙungiyar sai ya cika sharaɗi kaza. Wannan zai hana kowa ya faɗi abin da ya ga dama, ya aikata abin da ya ga dama, ya zagi Allah, ya zagi Annabi, ya zagi sahabbai, yawa Allah ƙarya, kuma ana yaɗawa. Na ce a sa dokar wa'azi. Malamai suka ce a za a danne malamai yancinsu. Na ce ai ku ba kamar kowa ba ne, ni ma ba ina ciki ba, an sa doka ni ma ta shafe ni. A sa doka, duk wanda yake zagin Allah ko Annabi ko musulunci ko sahabbai ko a ƙwace lasin, hana shi wa'azi. Yanzu gashi da ba ya hakan ba, ai gashi ƙarshe dai an dawo hakan ko. Na uku, masu waƙe ɗin nan da sunan majalisi ko San Annabi ko yaban Annabi ko yaban Allah suna yin taɓargaza, suna wuce gona da iri, abubuwa da dama. A kafa kwamiti, duk wanda ya waƙa ya kawo ta gaban kwamitin nan, ta yaban Allah ce ko ta yaban addini ko ta yaban musulunci. A kwamitin nan a nemi ƙwararrun masana shari'a, a nemi ƙwararru masana harshe, masana halayya, masana ladabi da sanin waye manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko Allah. Idan kai kasida kace yaban Allah ne ko yaban Annabi, sai a ce to an ka gode, an gode maka kuma ka kyauta, amma kawo waƙar a duba. Ka zo ka karanta a gaban kwamiti, suna jin ka, kowa yana rubuta abin da ya ji. Sai ka gama a ce to wannan waƙa taka ta cika duk sharɗin da ake buƙata, baka faɗi wani abu na rashin ladabi ko na rashin tarbiyya ko na zaƙewa ko na jafa'i ba. So da haka a baka a rubuce cewa ka je ka rera waƙarka. Idan an ji akwai gyare-gyare, a ce maka cire wancan baitin, gyara wancan baitin, tayar da wancan, wancan gyara shi, wancan lafazin cire shi, mayar da shi da kaza. A yi maka gyare-gyare. In ka je ka yi gyaran, ka kawo, ka saka gyaran a ciki, sai su ce kasida mai lamba kaza wacce muka yi mata gyara da kaza, ita kaɗai muka yadda ta fita. Amma in wani abin ya fita ba wannan ba, ka karya doka. In kuma an ji kawai ɗan baragada ne kai, sai a ce maka to an gode, amma kasidan nan ba ka da ilimin ma da zaka iya yaban Annabi, dan baka san shi ba, baka san halayensa ba, baka san me za a ce masa ba a yabe shi ba, bai ka san me za a ce masa kushewa ba ne. So da haka ka yi haƙuri tukunna, ka tafi wajen malamai ka ƙara neman ilimi. Idan Allah aka yi wannan, ba a hutar da mu kullum mu ta zuwa muna kamo mutane ba. Yau a cewa ya zagi Allah, ka tada mutane a ji a to da shi, wancan ya zagi Annabi, wancan ya yi kaza, wancan ya yi kaza, a ta shari'a, a ta kaza. Kafin ma ka yi an toshe. Kuma kowace ƙasa da kuka ga ana zaune lafiya suna da wannan dokar. Yanzu ƙasar Shi'a, Iran, tunda Shi'a ake zalla, to ba za a baka dama ka zo ka kafa karatun Sahihul Bukhari ba, doka ce. Yanzu Saudiya, tunda sunna ake zalla, ba za ka zo ka zagi Abubakar ba kuma. Yawwa. To kaga kowace ƙasa tana yin doka wanda yanzu kamar wani ne da wannan Shi'a ne ke son wata 'yar Ahlus Sunna, ya suka zo guri na, kuma ya fito ya gaya mata, ya ce shi ɗan Shi'a ne, ce in kina so na haka ki aure ni, in ba kya so na na yi gaba. Kaga ya kyauta, bai mata ta iya ba, bai ɓoye mata komai ba. To sai suka zo guri na, sai na ce amma ni kai ka burge ni da ka bayyana mata aƙidarka, maimakon ka ɓoye mata sai an yi aure ta gano a zo a yi ta rigima. To ke kuma kin ji abin da ya ce, to me shawarar ka? Nace kuma shawara ta ake nema bayan ya gaya miki shi waye. Nace to in shawara ta kuke so, ke me kike yi? Ta ce Izala. Nace to ki je ki auri ɗan Izala. Kai kuma da kake Shi'a, ka je ka auri ƴar Shi'a. Na can kuka yi haka ya fi muku zaman lafiya. Dalili, idan tafiya ta tafiya, za a yi haifi 'ya'ya, ita za ta ce a kai su makarantar Usman bin Affan, kai ka ce a kai su can. Ita ta ce a sa Abubakar, a sa Aisha, a sa Umar, a sa Usman, kai kuma ka ce a'a, waɗannan a gurinka ba mutanen arziki ba ne, ba za a sa ba. To kaga daga nan an samu saɓani. Kuma an taɓa samun wannan a Rijiyar Lemo. Wannan ya zo ya yi ma wani, ya ɓoye wa uban yarinya aƙidarsa. Sai bayan an ɗaura aure sai aka samu ya, bai gaya mata ga ida da yake ba. Sai ita babanta, kakan ita mata kenan, to sunanta Aisha. Sai aka ce a sa Aisha, sai ce shi ba za a sa masa Aisha ba. Kuma yarinya ta ce dan me? Ce shi dai ba a san wannan suna. Aka dai dan samu tirja-tirja, da farko ba a gane meye ba. Sai daga baya sai take bayyana cewa ai su ba sa son kwata-kwata sunan Nana Aisha, ba ma sa son su ji sunan. To da aka sa mata Aisha, su kuma suke kiranta Indo, wai Indo yar Garbati. Mun san cewa Indo yar Garbati ai wulakanci ne ko? Indo yar Garbati ma'ana ya Aisha Sayyidina Abubakar, Abubakar din ake kira Garbati, da kuma ake kiranta Indo. Kaga dai wulakanci.
To saboda haka nace to ni shawara ta kenan, amma ba cewa ne fa dole sai kun yi haka ba. Shawara na baku da zai fi zaman lafiya. In kun ga za ku je ku yi abinku kuma ni ban ce kar ku yi ba, amma dai ga shawara ta ka ayi. Yawwa. Da haka in za a dawo a gyara waɗannan abubuwan guda uku, wallahi za a samu zaman lafiya. Ba hana ka waƙa ba, waƙa tun da ana yi, tun zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam ana waƙa, tun kafin zuwa musulunci ana waƙa, ana nuna fasaha, ana nuna dabara, ana nuna hikima. Kaɗe-kaɗe da raye-raye shi ne musulunci ya dakatar, amma kai waƙa ta fasaha, ta ilimi, ta isar da saƙo, wannan akwai shi, amma ka yi ta da ilimi yadda za ta amfana, ba wacce za ta kawo ruɗu ko hayaniya ba. In za ka yi wa'azi, ka karantar da mutane kitabu da sunna, ka karantar da mutane tarihi, ka karantar da mutane musulunci. Amma ka zo kana kawo ruɗu, kana kawo hayaniya, in an magana ka ce yanci gare ka na yin wa'azi, ai ba wa'azi ba ne wannan, ta da hankali ne. Malam, kanwar mu ce mijinta ya mata saki uku. A mabambantan lokuta. Bayan mata saki na ukun da ciki, a wannan satin sai aka ce masa saki na biyu da ya yi babu shi, saboda ba a sakin mace idan tana jinin al'ada. Yanzu dai suna nan cikin nadama, suna ƙoƙarin mai da wannan aure nasu. Allah ya ƙara malam lafiya da imani. Shi yin saki a cikin jinin al'ada ya faru ne a lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Abdullahi dan Umar ne ya yi aure, sai Sayyidina Umar ya ce baya son mata a sake ta. Shi kuma Abdullahi dan Umar ya ce shi kuma yana son matarsa, ba zai sake ta ba. Da haka sai ya zo ya samu Annabi alaihi salatu wassalam ya ce, ya Rasulallah, na auro mata, ni ina son a bata, amma babana Sayyidina Umar kuma ya ce in rabu da ita. Shi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ka rabu da ita. Ka san Umar ba zai ce ka saki matarka da san rai ba. Da haka ka rabu da ita. To shi kuma saboda bin wannan umarnin na manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da kuma wanda babansa ne ba da umarnin asali, sai ya je ya saki matar tana cikin jinin al'ada. Bai jira ta gama al'ada ba saboda ya saurin gaggawar zartar da wancan saki, sai sake ta tana al'ada. Don haka sai Sayyidina Umar ya zo ya samu Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ɗana ya ashe ba a sake mace tana al'ada, tunda Allah ya ce wa ahsul idda, haku sake su sai lokacin da za su fuskanci idda, shine a sake ta da tsarki bayan ta yi jini ya ɗauke ko ba a yi mu'amala aure da ita ba, kuma ya mata saki ɗaya kawai. To shi bai bi wannan ka'idar ba. Sai Annabi alaihi salatu wasallam ce Sayyidina Umar, murhu far yuraji'ha, ka umarce shi ya maido da ita har sai ta gama wannan jinin da aka sake ta a ciki, sai kuma ta kuma yin wani jinin na biyu wanda ba wannan ba, ta yi tsarki. To daga nan yake da damar ko ya sake ta ko ya riƙe ta. To sai aka ce to wannan sakin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce aje a maido da ita wanda aka yi mata al'ada, shin ɗaya kenan wancan maido da ita da aka yi sakin yayi dawo da ita aka yi, ko ku a'a wannan sakin da aka yi shi a cikin al'adan bai yi ba? Kajin da malamai suka tattauna. To shi Abdullahi dan Umar mutane sun tai zuwa yi masa fatawa. A wasu waɗanda suka roto daga gare shi, in an tambaya sai ya ce sakin yayi. Wasu ruwayoyin kuma sai suka nuna wannan sakin bai yi ba. Wanda suka ɗauki almajiran Abdullahi dan Umar wanda suka rawaito daga, tunda shine mai kissa, shi za a je a tambaya, wanda ta hanyar su aka samu Abdullahi dan Umar ya ce sakin yayi, sai suke zartar da sakin da aka yi cikin al'ada, amma su ce yin haka haramun ne, amma an yi sakin yayi. Wanda kuma ruwayoyin ɓangaren su ya zo daga Abdullahi dan Umar ɗin da shi cewa wannan sakin a cikin jinin al'ada ba a ɗauke shi a saki ba, su kuma sai suke fatawa cewa in an saki mace tana al'ada sakin bai ba. Kaga an samu ƙauli nawa kenan? Ƙauli biyu, sakin ya yayi da bai yi ba. To kaga mutum ba zai zo yi maka fatawa ka ce kawai je ka yayi bai ba. Dole abu ya zo guda biyu akan abu ɗaya da saɓani, Dole sai an bincika kuma an ga wanne ne ya fi rinjaye. Ba za kawai a dinga ce maka yayi, wannan ya ce maka bai ba, wannan ya ce yayi, wannan ya ce bai ba. To Sheikh Muhammad Nasir Dini Albani a cikin Irwa'ul Ghalil, ina jin mujalladi na 6, sai tattaro ruwayoyin gabaki ɗayansu. Kaji karatu. Duk waɗanda suka rawaito daga Abdullahi ɗan Umar cewa sakin nan ya yiwu, sai ya tara su guri guda da isnadin su gaba ɗaya. Sai ya tara waɗanda kuma rawayoyinsu ya zo daga Abdullahi ɗan Umar cewa wannan suke bai ba, su ma ya tattara su gaba ɗaya. To yanzu sai dirasa ta tarjihi, wanne za a rinjayar? To sai a duba malam waye a wannan hanyar, malam waye a nan, malam waye a nan, waye a nan, waye a nan. Bincikensa sai ya nuna masa waɗanda suka fi ingancin karatu, suka fi kuma aka fi amintuwa da su a ɓangaren ilimi daga cikin waɗanda ruwayarsu ta zo daga Abdullahi ɗan Umar, su ne waɗanda suka ce wannan sakin yayi, amma wanda ya sakin ya aikata haramun. Da haka sai Shek ya tafi akan cewa in mutum ya saki matarsa tana cikin jinin al'ada, wannan saki yayi, saki yayi. Kawai dai abin da ya kamata a ilmantar da shi cewa ba a sakin mace tana jinin al'ada, amma in ka kuskura ka keta ka yi, to kuma yayi. To wannan shine abin da muka yi ta ba da fatawa da shi. Daga baya, daga cikin littattafan Sheikh Muhammad bin Salih Usaimin da Sheikh Ibn Baz da wasu manyan malamai na ƙasar Saudiya, su kuma sai suke ba da fatawa cewa sakin da aka yi shi a cikin jinin al'adan nan bai yi ba. Ka gane? To shi yasa mata akan wannan matsalar ake ruɗe masu fatawa. Amma ni abin da nake yi, ina amfani da abin da in an je kotu shari'a za ta taimake ka. Domin wani abin sai an je kotu. To sai maka fatawar da na san ko a kotu da ita ake aiki. Shine in ka saki matarka tana cikin jinin al'ada, saki yayi. Don ka tambaye ni wannan shine, amma in na zo karatu zan gaya maka akwai masu cewa yayi, akwai wanda suke cewa bai yi ba. To kaka ɗauka wannan fatawa ne maka, wannan labari na baka. To in ka ce to kai wanne ka ɗauka, sai in ce maka na fi gamsuwa da bincike da malaman da suka tafi akan cewa saki a cikin al'ada yayi. Abin da ya sa ne maka haka saboda kotu, littattafan da ake shari'a da su a hannun ƙasar nan gabaki ɗaya shine mazhaban Malikiya. A mazhaban Malikiya kuma saki a cikin jinin al'ada yayi. To sai rigima ta ɓarke tsakanin 'ya'yanka. Bayan ka saki matarka tana jinin al'ada, sakin ƙarshe ne, sai wani ya maka fatawa, sai ka dawo da ita, sai kuka ci gaba da zama, sai kuka haifi 'ya'ya. Bari ka ji inda kes ɗin zai taso. A cikin 'ya'yan waccan na kishiyar ita wannan matar akwai malami. Dama lokacin da aka sake ta ɗanta ɗaya, bayan an dawo da ita wannan jinin al'adan, sai kuma ta zo ta haifi 'ya'ya biyar, shida. Sai shi wannan yaron sai ya kai ƙara kotu, sai ya ce bai yadda a ba waɗannan yaran guda biyar gado ba, saboda an wa babarsu saki uku aka dawo da ita. Da mai alƙali zai aiki? Sai je karanta masa, babanmu ya sake ta ɗaya, ya sake ta biyu, ya sake ta na uku, kawai malami ya fatawa ya ce a maida ita, aka dada ta, shine ta haifa mana rago waɗannan yaran. Saboda haka mu ba mu yadda ba, ba aure aka yi ba, saki uku ne aka maido da ita, don haka ba mu yadda ba waɗannan yaran gado ba. Me a gaban alƙali? Malikiya. Sai alƙali ce eh ko haka ne. To kaga an shiga rigima. To shi yasa in ka san a kotu, in an je kotu, kakkai fatawar da za ta dinga saɓawa kotu. Idan kana fatawar da ta saɓawa kotu, don an je kotu kai naka sunansa fatawa, na alƙali kuma sunansa hukunci. To kada ka dinga yin fatawar da in an je kotu za ta saba ma hukunci. Ta wannan fuska ɗaya kenan. Fuska ta biyu, in ku har za a yi hakan, To tura su alƙali ya hakan. Shi alƙali yana da dama, duk daga abin da aka rubuta masa, rubutacciyar doka shine saki uku a saki ana cikin jinin al'ada saki ne da yayi. Amma kuma an ba shi dama a wasu matsaloli ya ɗauko wata mazhabar da take da dalili ya hukunci da ita in yana da abin da zai kare kansa. To sai aka kai ma alƙali, sai ce to saboda in kashe wannan rigimar, na zartar da cewa sakin nan da aka yi mata tana al'ada ba ta saku ba. Yanzu me wannan aka yi? Ya zama hukunci. Wanda da bai da wannan hukuncin ba, ina zai kai? Sai dai tafi Court of Appeal, sai dai ɗaukaka ƙara, saboda ba shi da dama ya rushe wannan, sai dai kotun gaba. To wannan shi yasa da lokacin da kotu muka dinga amfani, shi yasa ga duk wanda muka yi ba wanda ya tashi, ba wanda aka samu matsala, saboda haɗawa muke da alƙalai. In muka yi musu rubutu, muka rubuta musu hujjojin, su kuma an kai sai su buga stampin amincewa. To yanzu ya tashi daga fatawa ya koma hukunci. To kaga an sami sauƙin in matsala ta taso a rasa yadda za a yi. Amma an kace kawai a yi fatawa, sai a kawo maka ƙauli 40 ma. Wata matsala zai ga ƙaulin ta 40, 30, 50. Ka duba cikin Ikhtilaf Maza ko Bidayatul Mujtahid, sai ka maka ƙauli 20, 30. To amma duk 30 ɗin za ka yi fatawa da shi? Duk goman ko duk biyun ko duk ukun? Dole an zo fatawa ko an zo hukunci sai an ɗauki wanda ya fi rinjaye. Shi sa duk wanda ya ce min wani malami ya yi min fatawa cewa na saki matata saki uku, ya ce babu komai in mai da ita, in ce to ya rubuta maka dalilai ka aje, saboda in rigima ta taso ka kare kanka. Ya zuba maka hujjojin da ya dogara da su, ya baka a rubuce da stamfinsa, saboda shi aure abu ne da rigima. Amma in alwala ne, tsarki, sallah, wannan sai a maka fatawa kowace iri ka je ka ɗauka. Amma abin da zai iya komawa rigima, to lalle a yi taka tsantsan. Ba kawai ilimi ba ne kowace fatawa kawai ka bayar. A'a, akwai fatawar da kana ganin akwai tan, amma kuma saɓani ne na malamai. Dole ka duba wanda ya fi ƙarfin dalili ko wanda zai fi zama maslaha, sai kai fatawa da shi. To Allah ya sa mu dace. Sai mu tsaya haka. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.